بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها خزائن الأسرار، وتغرقنا بها في دوائر الأنوار، وتختم لنا بها بما ختمت به لأوليائك الأخيار، وتحلينا بها بهلية أصفيائك الأبرار، وتسعدنا بها في هذه الدار وفي تلك الدار، وتحلنا بها دارك الجنة دار القرار، وتعيذنا بها من عذاب النار دار البوار. الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah mai kowa mai komai, wanda ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu mai albarka, karatun littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na Alƙadi Iyad bin Musa, a daidai wannan zawiya mai albarka, zawiyar Tijjaniya da take cikin wannan jami'a mai albarka, Jami'atul Islamiyya min Niger. Alhamdulillah, yau muna Laraba, 8 ga watan Ramadana, hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444 da 47, wanda ya yi daidai da 25 ga watan Fabrairu 2026, miladiya Annabi Isa. Har wa yau muna cikin ismin farko, babi na uku, fasalin za mu tashi fasali na ƙarshe a cikin wannan ismi insha Allah.
الفصل الخامس عشر.
Fasali na 15.
استدراك في صفات الخالق والمخلوق.
Wannan fasali zai yi maka bayani ne a cikin yi bayyana maka cewa, wato yi maka istidraki akan sifa da take tabbatuwa a cikin Ubangiji da kuma abin halitta, da mai halitta da abin halitta, saboda abubuwan da aka bayyana a baya, wanda yake da ƙarancin tunani da ƙarancin sani, ko kuma ya samu mutane wayanda a zuciyarsu akwai wani abu akan shugaba sallallahu alaihi wasallam, to za su ce duk bai kamata a gaya wa annabi wannan sunayen ba, saboda menene? Saboda sunayen Allah ne. Idan zai goge maka dan wato kokwanton da yake ciki da sauransu.
قال القاضي أبو الفضل وفقه الله تعالى.
Alƙali Abul Fadl, Allah ya kataitar da shi ya kataitar da mu baki ɗaya, ya ce:
وها أنا أذكر نكتة أزين بها هذا الفصل.
To gashi yanzu ni Alƙali Iyad zan wato ambaci wata fa'ida wadda da wannan fa'ida zan gezantar da wannan fasali.
وأختم بها هذا القسم.
Kuma zan cika wannan kisimi da wannan gezar da zan yi wannan fasali.
وأزيل الإشكال بها فيما تقدم.
Kuma zan Kuma zan tumɓuke dukkanin wani wato ishkali, wani kokonto da kai kawo, fi ma ta ƙaddama, a cikin abin da ya gabata.
عن كل ضعيف الوهم.
Ga dukkanin wato mai raunin wato ɗimuwa. In mutum yana da raunin hankali ko da raunin tunani, wannan fasalin zai goge mai wato wannan raunin tunanin nasa da wannan ɗimuwar tasa a cikin abin da muka ambata.
سقيم الفهم.
Kuma mai wato raunin wato fahimta.
تخلصه من مهاوي التشبيه.
To wannan za ta wato kuɓutar da shi, za ta tsarkakar da shi min mahawi tashbihi, daga faɗawa zurfin ramin nan na kamanta Allah da halitta.
وتزحزحه عن شبه التمويه.
Kuma za ta kuɓutar da shi, ta nesanta shi Daga wato tumanya a cikin wato sifanta Ubangiji da halitta.
وهو أن يعتقد أن الله تعالى جل اسمه في عظمته وكبريائه وملكوته.
Shine mutum ya ƙudurta a cikin zuciyarsa cewa Ubangiji Maɗaukakin Sarki jallasmuhu, sunansa ya ɗaukaka, wa azamatihi, da girmansa, wa kibriyaihi, da ɗaukakarsa, wa malakutihi, da buwayen mulkinsa, to duk ta ɗaukaka.
وحسنى أسمائه.
Da kuma wato sunayensa waɗanda suke kyawawa.
وعلي صفاته.
Da maɗaukakan sifofinsa.
لا يشبه شيئا من مخلوقاته.
To duka waɗannan abubuwan na Ubangiji Maɗaukakin Sarki, na daga girmansa da kibriyakinsa da girman malakutinsa da kyawun sunayensa da cikar sifofinsa maɗaukaka, to duka wannan ba sa kama da wani abu na daga wato halittarsa.
ولا يشبه به.
Kuma ba a sifanta su da shi.
وأن ما جاء مما أطلقه الشرع على الخالق وعلى المخلوق.
Cewa abin da ya zo to mimma atlaqahu shar'u, to yana daga abin da shari'a ta wawaita a kansa, alal khaliqi, a bisa wato Ubangiji mai halitta, wa alal makhluqi, da kuma a burbushin wato ababen halitta ɗin kansu.
فلا تشابه بينهما في المعنى الحقيقي.
To duk abin da aka ambata a baya, to fala tashabuha, baya kamanceceniya, bainahuma fi ma'anar haƙiƙi. A ma'anar haƙiƙa ba ta kamanceceniya da abin da ake nufi a cikin da haƙƙin Allah. Allah yana ji, yana gani, halitta ma suna ji suna gani. Amma basaru na Ubangiji da sam'u na Ubangiji bai yi kama da basaru na ɗan adam ba da sam'u na ɗan adam ta kowace fuska. Bari dai muɗabaka su kawai a cikin ma'anar, a cikin lafazi ne, amma ma'ana shatta bai surayya.
إذ صفات القديم بخلاف صفات المخلوق.
To kaji, bari dai ta yadda sifar Ubangiji mara farko ta saba da sifar wanda yake abin halitta. Ubangijin da ba shi da farko, komai ya tarar da Ubangiji ne, to ta saba da sifar da su kuma halitta su a fararru ne.
وعلى المخلوق فلا تشابه بينهم، فكما أن ذاته تعالى لا تشبه الذوات.
Haka nan dai kamar dai yadda zatin Ubangiji Maɗaukakin Sarki la tushbihu zawat, zatota ba sa kamanceceniya da zatin Ubangiji. Ba wani abu da za ka iya kawo shi ka kara ka ce kama da Ubangiji, ko ka misalta shi daga Ubangiji. A lokacin da ka ɗauko abu ka misalta shi daga Ubangiji, to ka mayar da Allah wani abu kuma daban. To wannan da yake bayyanar da wannan abin da ka sifanta Allah daban haka yake.
كذلك صفاته لا تشبه صفات المخلوقين.
Haka nan dai sifofin Ubangiji, sifar Ubangiji Maɗaukakin Sarki ba ta kama da sifar wato ababen halitta. Zatinsa baya kama da zatotin ababen halitta. Sifarsa ba ta kama da sifar ababen halitta.
إذ صفاتهم لا تنفك عن الأعراض.
Bari dai dukkanin sifar halitta la tanfaku anil a'rad, ba ta kukuta daga wato bijirce-bijirce na daga buƙatu da abubuwan su Da buƙatun dai.
والأغراض. وهو تعالى منزه عن ذلك.
To Ubangiji kuma tsarkake ne daga dukkanin wato abubuwan da suke bujurowa da dukkanin wata buƙata. A ga wannan aiko a cikin wato littafin nan na farko na fil gardi Allah ta'ala, ya sunan littafin qawaid yawa na fil gardi Allah ta'ala mahalun ko mustahilin Allah ta'ala. To tun a farko mu za a gaya maka koruwar buƙata a haƙƙin Allah. To wannan da sauransu. To amma kaga su kuma mutanen ne zai kuma ma uridu an yakuna Allahu wa razzaqu bi quwwatin matin.
بل لم يزل بصفاته وأسمائه.
Amma fa duk da haka Ubangiji bai gushe ba da sifofin nan nasa, kuma bai gushe ba da sunayensa. Amma ka sani sifofinsa da sunayensa da hakikanin abin da ake nufi da zatinsa ba su a kala da zati da sifa da suna na ɗan adam ko abin halitta.
وكفى في هذا قوله.
To ya ishe ka faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki da kansa.
ليس كمثله شيء.
To ai shi ba kala kowa ba ne, ba wani abu da za ka iya ɗaukowa ka goga shi da Ubangiji ya kama da Ubangiji, ko ya misalin Ubangiji, ko ya kwatanci Ubangiji. Eh, duk yadda ka sifanta Ubangiji ga yadda yake, to Ubangiji saman haka yake, saɓanin haka yake, gaban haka yake.
ولله در من قال من العلماء والعارفين المحققين.
Eh, to Allah ya rahamshi kuma ya ji kan wato daga cikin malamai waɗanda suka ce al'arifi waɗanda suke arifai masana Allah, al-muhaqqiqi waɗanda suke muhaqqiqai a cikin ilimi sun samu sabati.
التوحيد إثبات ذات غير مشبهة للذوات.
To suna maka bayanin tauhidin kansa. At-tauhidu shi kadaita Ubangiji, isbatu zati ghairi mushabbahatin lithawati wala mu'attalatin an sifati. Shi haƙiƙanin abun fa da ake nufi tauhidi shine ka tabbatar da zatin Ubangiji ba tare da sifanta zatin Ubangiji da wani zatuta ba, wala mu'attalatin an sifati, kuma ba tare da wofantarwa daga cikin sufin Ubangiji ba. An ce Allah yana ji, kai ka ce ai ba yadda za a ce Allah yana ji, kuma shi ya faɗi ne inna Allah huwa sami'u al-basir, shine mai ji kuma mai gani. To ka wofantar da sifan nan domin kana tunanin da zaka karkace Ubangiji, to wofantar da sifofin gabaki ɗaya, to shi ma ba tauhidi ba ne, an shiga halaka. Eh, to amma abu me ake nufi da tauhidi? Ka tabbatar da isbati zati gairu mushabbahatin lizawati wala mu'attalatin an sifati. Ka tabbatar da zatin Ubangiji ba tare da ka sifanta shi da zatota ba, kuma ba tare da kawo fitar da sufin Ubangiji ba, ka ce babu su.
وزاد هذه النقطة الوسطي رحمه الله بيانا.
Eh, to kuma malam ya ce an ƙara a cikin wato wannan fa'ida, Alwasidi rahimahullah ya ƙara wato wata magana, wata fa'ida a cikin wannan babi, bayanan, wani bayani a bayyane.
وهي مقصودنا.
To bayanin shi kuma da Imamul Wasiti ya ƙara shi ne abin da muka nufa, shi ne nufinmu.
فقال: ليس كذاته ذات.
Sai Imamul Wasiti ya ce: Shi ban ana magana zatin Ubangiji, to laisa ka zati zatu, zatinsa ba kalar zati ba ne, ba kalar zatuta ba ne.
ولا كاسمه اسم.
Ismun sunansa kuma ba kalar sunaye ba ne.
ولا كفعله فعل.
Aikinsa ba kalar ayyuka ba ne. Ma'ana zatinsa ya saba da dukkanin wato zatuta da kake ji, saboda zatota menene? Fararru ne, shi kuma shine ubangijin halitta, shi ya fara. Hakanan suna, hakanan aiki, dukkanin su fararru ne, shi kuma shine ubangijin aikin. To yaya aiki zai kama da ubangijin aiki? Yaya suna zai kama da ubangijin suna? Yaya zati zai kama da ubangijin zati? To duk Ubangiji sabanin haka ne baki ɗaya.
ولا كصفته صفة إلا من جهة موافقة اللفظ اللفظ.
To haka nan sifarsa ba ta kama da sifa ba. Bari dai abin da ake nufi duka a cikin wannan, illa min jihatil mawafaqatil lafzil lafza, sai a in ka ji an ambaci sifofin Ubangiji a irin wannan babu, to tsakanin sifar bawa da sifar Ubangiji da sauransu, to ba su ba wata alaƙa, ba wata muwafaka sai ta hanyar muwafaqatil lafzil lafzi. Kawai wannan sami'u, wannan kuma an gadar da sami'u ta wata sifar a cikin wata sifa a nan. Ma'ana muwafaqa ba ma'ana bace da hakika, muwafaqa kawai a suna ne, shine muwafaqatil lafzil lafza.
وجلت الذات القديمة أن تكون لها صفة حديثة.
To amma Yadda lamarin yake, yadda za ka tabbatar muwafaƙa ce ta lafzin lafza, ai ya girmama, ya ɗaukaka a cikin zati wanda yake ƙadimi, wanda ba shi da farko, an takuna laha sifatun hadisatu yaku zati wanda yake ƙadimi, wai a kasance ya ce kuma yana da sifa wata ta fararren abu. Ai wannan ba zai kasance ba a hankali da mantiki, ba zai abun ba zai kasance ba.
كما استحال أن تكون للذات المحدثة صفة قديمة.
Kamar dai yadda ya komo a ce wai zati muhdasi fararre yana da wata sifa kadima ta Ubangiji, shi ma ai ba zai yi ba. A ce bawa baya mutuwa, bawa baya bacci, bawa baya aure, bawa baya haihuwa, bawa wanzacce ne baya karewa, duk yana yiwuwa? Waye duk wannan sifa? Waye sifa? Ubangiji ne. Allahu la ilaha hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. To ba zai yiwu a ce wa'annan sifofin Ubangiji ba wai a ce kuma ta afku akan bawa wanda yake fararre, ba zai yiwu ba.
وهذا كله مذهب أهل الحق والسنة والجماعة.
To wannan gabaki ɗaya, malam, abin da ake so ka gane a tauhidi, duk da haka ji waɗannan mutanen suna tauhidi, tauhidi, kare tauhidi, kare tauhidi, ba komai ba ne tauhidin wannan ne. Wannan ne maganar da ɗungurungun mazhabin ahlil haqi, mazhabin ahlil haqi, tafarkin ma'abota gaskiya na daga musulmai, wasu sunnatu wal jama'ati, da ma'abota sunna gabaki ɗayansu da jama'un musulunci baki ɗaya, akan wannan suka tafi. Wannan in kaji an ce maka ahli sunnati wal jama'a, ba fa ana maka magana Taimiyawa ba, ba ane maka magana Wahabiyawa ba, kuma ba ane maka magana ɗan Izala ba ko Salafiya, ba su ne ahli sunnati wal jama'a ba. Bari dai duniya ba ta taɓa ganin ɗan bid'a, cikakkun ɗan bid'a, rikakkun ɗan bid'a, tatattun ɗan bid'a ba irin Wahabiyawa. Duniya ba ta taɓa gani ba. Domin babban aƙidar da suka zo da ita, ko kuma aƙidar Wahabiyya ta gina a kanta, shine tauhidi. To tun daga tushen tauhidin nasu za ka tabbatar da cewa Allah bai taɓa ‘yan bid'a, fararrun ‘yan bid'a a duniya ba irinsu. Domin su suka kasa tauhidi gida uku. Ibn Taymiyyah shine mutum na farko wanda ya fara kasa tauhidi gida uku: tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, al-asma wa sifat. Kuma abun mamaki, zaka ji abin da suke faɗi a cikin wannan tauhidi, cewa duk wanda bai imani da wannan tauhidin guda uku ba, in dai baka yi imani da wannan tauhidin guda uku ba, ko kai imani da biyu baka yi imani da ɗaya ba, to kai ba musulmi ba ne. Kai ba musulmi ba ne, musuluncin ka bai cika ba, ko kuma kai ba mumini ba ne. Ka duba littafin I'tiqad Ahli Sunnati, za ka ga wannan bayani. Sannan a wannan tauhidin, dalilin kirkirar wannan tauhidin ba komai ba ne sai dan a fitar da al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga milla, a ware wasu al'umma su ne musulmai, wanda tauhidin ba wani magabaci daga cikin sahabbai da ya san wani tauhidi mai suna tauhidin uluhiyya ko tauhidin rububiyya ko asma wa sifat. Babu daga cikin tabi'ai, babu daga cikin tabi'i tabi'in, babu daga cikin waɗanda suka gabace su. Kai, ba a san wannan tauhidin ba da kashin wannan tauhidin sai bayan can da suka shugaba sallallahu alaihi wasallam da hijiran manzon Allah da sama da shekara 800 wannan tauhidin ya bayyana. Kuma aka ce duk wanda bai imani da wannan tauhidin ba, bai kasance mumini ba. Shine yake cewa fala yakunu al-abdu mu'minan hatta yuwahhidu Allah fi rububiyyati wal uluhiyyati wal asma'i was sifat. Mutum ba zai cika mumini ba, inji Ibn Taymiyyah, sai ya yarda da wannan tauhidin uluhiyya da rububiyya da asma wa sifat, sannan zaka cika mumini. To kuma sahabbai ba su sani ba, ba san wannan tauhidin ba, tabi'ai ba su sani ba, waɗanda suka bi bayan su ba sani ba. Sai a ƙarni na takwas wannan ya bayyana. Duk al'ummar da suka zo ba mu'minai ba ne. Wannan shine mahallin abu, shine mahallin abu kawai. Dan haka Allah ya raba mu da sharrinsu, Allah ya raba mu da sharrinsu.
Amin.
Albarka Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Ni dai ina neman tsari da sharrin yan izala. Ba na son su kwata-kwata. Wallahi ba na son su. Saboda duk yadda kake tare da su. Kuma jami'an nan tana daga cikin abin da ta koya mu cewa kan na so su. In mu'amala ta haɗa ni da kai, zan haɗa abin da ya haɗa ni da kai. Ba zan cuce ka ba. Kuma ko da ka cuce ni, zan yi haƙuri. Amma kakkai tunanin ba kana zuciyata. Kakkai tunanin kana kaina, kakkai tunanin na riƙe ka sahibi, aboki, sadiki, majibincin lamari. Sam sam, abin da ya haɗa ni da kai wannan karatun shine ya haɗa mu, ba zan cuce ka ba. In ka cuce ni ma zan haƙura. Saboda duk yadda za ka kai ga insafin ka gare su, matsayinka a fuskar su ba zai taɓa canjawa ba. Kuma duk yadda mutum zai nuna maka shi masoyinka ne tattare da su, matsayin da suke kallo a kanka wallahi baya canjawa. Saboda wannan ni na tabbatar da akwai wanda a jami'an nan waɗanda in ka gan mu yadda muke da su, za ka ce za su cinye mu saboda girmamawa da ƙaddarawa da wane ne. Amma za ka yi mamakin yadda suke sa status. Status ɗin da sun san kana kallon status ɗin, ba ba sani ba. Kuma status ɗin abin da yake bayani duk batijja ne ko sufi kafiri ne. To aƙida kenan. To ta yaya za ka yarda ka aminta da wayannan mutanen? Mutanen malam sai addu'a. Allah ya ba mu dacewa. Kuma wallahi ba za mu ji aqidar su ta tauhidin. Za mu ji aqidar su ta tauhidin. Yanzu mun ji ga abin da ahli sunnati wal jama'a suka tafi akai da ahli haqqi baki ɗaya. To za mu ji Ibnu Taymiyya da almajiransa da Ibnu Abdullah suna cikin ahli sunnati wal jama'a ko kuma suna cikin ahli haqqi, ko kuma su mutane ne shazawa wanda suka fita daga milla. Za mu ji.
وقد فسر الإمام أبو القاسم القشيري رضي الله عنه.
To babban malami sufi, masanin tauhidi, Abul Qasim al-Qushairi mai Risalatul Qushairiyya. Wannan littafin littafi ne mai kyau, yana da kyau da a neme shi a kan duba shi. Littafi ne mai kyau, ya magana akan aqidatul ash'ariyya da bayani akan komai da komai. Wallahi ya bayani mai kyau. To shi wannan malamin ya yake cewa, Allah ya rahamshe shi.
قوله هذا ليزيده بيانا.
Wannan kawai don ya karar da bayani ne.
فقال: هذه الحكاية تشتمل على جوامع مسائل التوحيد.
Ya ce: Wannan hikaya tana tattarowa a dukkanin matsalolin tauhidi baki ɗaya.
نعم. وكيف تشبه ذاته ذات المحدثات؟
Ta yaya zatin Ubangiji zai kama da zatin fararru? Ta yaya? Ta yaya a ce zatin Ubangiji ya kama da zatin fararru?
وهي بوجودها
Mustaghniyatu.
مستغنية.
Bayin zatin Ubangiji akan kanta ita mu wadatacciya ce ga kanta zuwa akan waninta.
وكيف يشبه فعله فعل الخلق؟
Ta yaya wato zaka kwatanta aikin Ubangiji bai kama da aikin halitta? Ta yaya?
وهو لغير جلب أنس.
Bayin shi aikin Ubangiji aiki ne ba tare da janyo ɗeba kewa ba.
أو دفع نقص.
Hasala, ko kuma wato tunkuɗe wani tawaya da ta faru.
ولا بخوادر.
Ko kuma wani wato kaɗiri da ya zo, wani tunani da yake sauka a ƙwaƙwalwar bawa.
وأغراض.
Da wato buƙace-buƙace wujida da aka same su.
وجد. ولا بمباشرة.
Ba tare da mubashara ba kuma.
ومعالجة ظهر.
Ko wata gogayya da ta bayyana, duka ba tare da su ba.
وفعل الخلق لا يخرج عن هذه الوجوه.
Eh, to kaga shi kuma aikin halitta baya fita daga ɗeba kewa a cikin lamari. Dole aikin ɗan adam baya fita daga daf'in naqas, baya fita daga tunaninnika, baya fita daga cikin buƙace-buƙace, baya fita daga cikin mubashara, baya fita daga cikin mu'alaja, gogayya. Dan adam gabaki ɗaya aikinsa baya fita. To amma Ubangiji duk ba haka ba ne.
وفعل الخلق. وقال آخر.
To wasu daban suka ce
من مشايخنا.
Na daga shehunanmu.
ما توهمته بأوهامكم.
Au adaraktumuhu bi uqulikum fa huwa muhdithun muhdathun mithlukum. Yace ma tawahhamtumuhu bi awhamikum au adaraktumuhu bi uqulikum fa Huwa muhdathun mithlukum. Yace ana magana Allah ne fa nan. Allah saman kowa yake, kuma gaban kowa yake, gaban tunanin kowa yake. Inda tunaninka ya tike a cikin Allah, nan ne mafara, baka fara komai ba, daga nan ka fara. Yace to ma tawahhamtumu bi awhamikum, abin da kuke wato ɗimauta a cikin ɗimuwarku da fagamniyarku, au adaraktumuhu bi uqulikum, ko kuke tunanin ko riska da hankulanku a cikin Allah, fa huwa muhdathun mislukum, abin da kuke tunani ko riska a Allah a wahamunku ko a hankalinku, to shi ma fararre ne a kwatankwacin ko ba Allah ba ne.
وقال الإمام أبو المعالي الجويني.
Eh, Abul Ma'ali Juwayni ya ce, babban malamin tauhidi ne.
من اطمأن إلى موجود انتهى إليه فكره فهو مشبه.
To duk wanda ya samu nutsuwa ila mawjudin intaha ilayhi fikru fa huwa mushabbih. Duk wanda ya samu nutsuwa da tabbatuwar samuwar Ubangiji, wanda tunaninsa gaba ɗaya a nan ya tsaya, yes, Allah samamme ne, amma duk wani abu bayan haka bai tabbatar ba, to aka ce fa huwa mushabbihun, wannan mai sifanta Allah da halitta ne.
ومن اطمأن إلى النفي المحض.
To wannan madarasar Ibnu Taymiyyah kenan, ita ce wannan.
ومن اطمأن إلى النفي المحض فهو معطل.
To duk kuma wanda ya samu nutsuwa da kore sifofin Ubangiji tsantsa, fa huwa mu'attilu, to shi kuma wannan mai hukuntarwa ne. Ma'ana abin da ake nufi nan, manid ma'anna ila mawjudin intaha ilayhi fikru fa huwa mushabbihu. Wannan duk wanda ya tabbatar da sifofin Ubangiji, sifofin Ubangiji ɗin nan, ji, gani, hannu, sauka, da duka abin da Allah subhanahu wata'ala ya sifanta, ka tabbatar da su a haƙiƙarsu, ka kuma tsaya a haƙiƙarsu. Abin da Allah yake nufi hannu, hannu Allah yake nufi, gani, gani Allah yake nufi, irin wannan gani namu, to wannan shine mushabbahi. Wannan kuma ita ce aqidar su Ibn Taymiyyah. Wani zai ce ka ji wai ina ta cewa wannan aqidar ta wasu Ibn Taymiyyah ce, to ina dalili na? To dalilin ba zai irgo ba. To amma a taƙaice, in ka duba littafi Kitabut Ta'sis fi Radd Asas Taqdis na Ibn Taymiyyah, wanda Abu Hayyan a cikin littafinsa An-Nahrul Mad ya nakalto wannan magana daga Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yake cewa inna Allah ta'ala yajlisu alal kursi wa qad akhla minhu makanan yaq'udu fihi ma'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah yana tabbatar da zama a haƙƙin Allah. Zama a haƙƙin Allah. Ya ce haƙiƙa Ubangiji maɗaukakin sarki ya zauna akan kujerarsa ta mulki. Ya zauna ɗari ɗari kwai. Bayan ya zauna sai da ya bar wani ragowa waje ma. Ka gama ana kursiyin fa ta fi Ubangiji girma. Sai da ya bar ragowa wani waje, wannan wajen kuma wa ya bawa? Shugaba Annabi Muhammadu Rasulullahi ya bawa, in ya zo shi ma ya zauna. Wannan in ka duba at-ta'sis bi radd asas at-taqdis zaka samu wannan. To Ibn Taymiyyah mushabbahi ne ko ba mushabbahi ba ne? Mujassami ne ko ba mujassami ba ne? To haka nan dai Ibn Taymiyyah ya inganta wannan hadisin, wanda duk malaman musulunci ba su taɓa kan ingancin wannan hadisin ba. Khalaqallahu Adama ala surati Rahman. Ibn Taymiyyah duk yadda zai hanyar da zai iya ce hadisin nan ingantacce ne, kafin sa babu wanda ya inganta wannan hadisi. Amma Ibn Taymiyyah ya sai ne inganta shi saboda me? Saboda yana so ya tabbatar da jukuntaka da siffantaka ta ɗan adam akan haƙƙin Allah. Hadisi ne khalaqallahu Adama ala surati Rahman. Allah ya halicci Adamu a surar Ubangiji Ar-Rahman. Shi kaɗai ya inganta wannan hadisi. To a cikin nan in ka duba Sharhul Fatawal Hamawi, shafi na 242, a ƙarƙashin wannan hadisin yake faɗi, inna Allah subhanahu wa ta'ala lahu wajhun.
Ja'ala li adama wajhan, Allah yana da fuska, saboda haka ya sanya wa ɗan ya sanya wa Adamu fuska. Walahu sam'un waja'ala li adama sam'an, Allah yana ji, yana da majiya, saboda haka ya sanya wa Adamu ji. Walahu basrun waja'ala li adama basaran, Allah yana gani, saboda haka ya sanya wa Adamu gani. Wannan fa inji Ibn Taymiya. Walahu asabi'a, kuma Allah yana da ɗan yatsu, subhanahu, kaga hadda subhanahu. Waje ala li adama asabi'a, sai ya sanya wa Adamu ɗan yatsu. Walahu jalla wa ala qadamani, kuma Allah mai girma da ɗaukaka, inji Ibn Taymiya, ya ce yana da digadigai guda biyu. Waje ala li adamu qadamai, sai ya sanya wa Adamu digadigai guda biyu. To in ka zuwa sharh Fatawal Hamawi iya za ka samu wannan. Yanzu wannan aƙidar musulunci ce? Babu wani ɗaya daga cikin malaman musulunci da yake da wannan aƙida, ɗaya daga cikin malaman musulunci, in ba Ibn Taymiya da almajiransa ba da ƴan makarantarsa. To duk shine abin da nan ake maka magana. Man ima anna ila mawjudin intaha ilayhi fikru fa huwa mushabbihu. Duk wanda ya nutsu, duk wanda ya sakankance da samuwar sifofin nan na Ubangiji baki ɗaya, da iya wannan ya dogara, to mushabbahi ne. Ta can za ka ji kuma a wani hadisi a Majmu'ul Fatawa nasa, juz'i na 5, za ka ji juz'i na 5 shafi na 40, za ka ji Ibn Taymiya yake cewa iza jalasa rabbu alal kursi sami'a lahu adiqir rahali hadid. Wai idan Ubangiji bai zauna akan kujera, inji Ibn Taymiya, ya zauna akan kursiyinsa, za ka inga jin kujerar tana saboda nan Ubangiji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka duba bata wannan magana a bayan jiki. Saboda kai malam Ibn Taymiya, wallahi malam, in baka san izala ba ko sun cuce ka, in baka san wahabiya ba sun cuce ka. Saboda gaya maka fa suke duk duniya ba wanda ya kai sanin Allah sai su. Baka san cewa duk duniya babu waɗanda ba san Allah ba, jahilai a cikin Allah irin su. Wallahi malam, to ka ce Allah yana da, to wai menene dalili? Ka san dalilin da yasa? Ka san Ibn Taymiya a kurkuku ya mutu? Wallahi a kurkuku ya mutu. Ka san dalilin mutuwarsa a kurkuku? Wata rana yana huɗuba, yana huɗuba, sai ya zo hadisin nan na inna Allah, hadisin Muslim ne, hadisin Bukhari ne, inna Allah tabaraka wa ta'ala yanzil ila sama'i dunya bi sulusil layl al-akhir. Allah madaukakin sarki yana saukowa ko ga wanda bai nakalci karatu ba. Duk malaman musulunci ba su fassara sauko wannan hadisin da ma'anan nuzul da saukowa Ubangiji ba irin saukowa ta ɗan adam. Amma Ibn Taymiya yana bayanin wannan hadisin, yana kan mambari, sai yana sharhin wannan hadisin, sai ya ce inna Allah tabaraka ta'ala yanzil ila sama'i dunya kan nuzuli haza, sai ya sauko da kan matakala ta farko zuwa kan matakala ta biyu. To kan nuzuli haza, Allah yana saukowa kamar yadda nake saukowa haka. Allah ne ya mai da shi Allah jiki. Akwai wasu ba'ari daga cikin malaman sufaye suka ce ka canja wannan maganar taka, ba a sifanta Allah da jiki, laisa ka misli shan wa samiul basir. Duk yadda ka sifanta Allah, kai tunanin ga Allah yake, Allah ya wuce haka, Allah sabanin haka yake. Ya kafi akan wannan. Aka je aka yi ta buga shari'a, ƙarshe aka rinjaye shi, aka kai shi kurkuku, kuma a nan ya mutu. To daga nan fa ya yi ta rubuce-rubuce a cikin wannan aƙida. Sai ka ɗauko littafinsa Sharhu Hadisi Imran, a je a duba wannan littafin. A cikin wannan littafin za ka ga taɓargazar da Ibn Taymiya ya yi a cikin janibin Ubangiji. Inda za a shiga a kutsa, sai mun bayyana cewa aƙidar Ibn Taymiya aƙidar sa ɗaya da Yahudawa. Kwafi to kwafi aƙidar sa ɗaya da Yahudawa, ba fa shari ba ne. Inda za a kutsa, domin Yahudawa abin da suka ɗauki Allah, za mu ɗauko maganar su, abin da suka ɗauki Allah, a je a duba littafin Maɗatai, ya wannan Al'awasim min Qawasimul Wahabiyya, ya kawo abubuwa duka, wa'annan abubuwan ya kawo su a ciki. Wallahi zai kawo maka magana da Yahudawa, aqidar Yahudawa a cikin Allah.
Allah ido ne da shi irin idonmu. Sai ya kawo maka magana Ibn Taymiyyah, Allah ido ne da shi irin idonmu. To me bambancin aqida? Sai ya kawo maka kuma magana Yahudawa akan Allah hannu ne da shi irin hannunmu. Sai ya kawo maka magana Ibn Taymiyyah akan aqidar Ibn Taymiyyah cewa Allah hannu ne da shi irin hannunmu. Haka ya kawo wannan duk kuma da reference da hujja. Wallahi aqidar Ibn Taymiyyah, in baka sani ba ne baka sani ba, aqidar Ibn Taymiyyah ba ta da raba raba da aqidar Yahudawa. Dan haka Allah ya ba mu dacewa. Ka gani ko? Ka gani a cikin littafin sa At-Tasis ɗin nan yake faɗi, al-mawsuf bi hadhihi sifati la yakunu illa jisman. Al-mawsuf bi hadhihi sifati la yakunu illa jisman. Duk wanda aka sifanta da wannan sifar Ubangiji kenan, sifofin da aka sifanta aka koro a baya, ya ce baya kasancewa sai face jiki. Sai amma wai ya togaciya, wallahu ta'ala jismun, Allah jiki ne, la kal ajsami, amma ba kalar jikuna ba. To wani jiki ne ba kalar jikuna ba? Dan haka Ibn Taymiyyah da aqida su, wallahi malam, ba dai ba aqida bace ta musulunci, ina gaya mana. Kuma ba wai dan nace ba ma ban ce ba musulmi ba ne. Yawwa, ban ce ba musulmi ba ne. Eh, kuma duk mai aqidar to akwai matsala. Dan haka yake tunanin wai kai suke cewa dan bid'a. Wallahi kai ba dan bid'a ba ne ba, Ahlus sunna sama da kai. Kuma tauhidi, wai me tauhidi? Tauhidi fa ba wani abu ba ne. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ba wani tauhidi bayan wannan, wannan shi kadai ne tauhidi. Tauhidin da manzon Allah ya zo sahabbai da shi shine la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani tauhidi bayan wannan, tauhidin da annabi zo da alma'a sahabbai ya zo da duniya, ya zo da musulunci, wannan ne. Wannan ne kawai. Allah ya kare mu daga sharrin aqidar wahabiyawa. Sai da haƙuri. Kaga ashiba ce, ashifa ita tana daga cikin miza ashifa. Ba wani nau'in ilimi da bata tabo ba. Ba wani babi na ilimi da ashifa ba ta tabo ba. Yanzu ba magana aqida ake ba. To in ka kutsa wani waje, yanzu zaka je ka ji inda alƙali yake sharhin, yake bayani, yake kutsawa a cikin masail na fiqh, a cikin irin su hadisi sahau ɗin nan, da waɗanda suke tunanin annabi yana mantuwa ko wane ne. Ka ji yadda ake fito da wannan, sai ka zata kuwa an sauka daga babun cewa ana nan majali ne na soyayya da mahabba, an shiga kawai magana fiqh ne. In maganar hisabi, maganar gado, duk a cikin ashifa ta tattaro da sauransu. Maganar luga da wane ne, yasa da akwai ɓangaren da in ka shiga na luga, shi yasa za ka ga yan izala ba sa karanta shi ba, sai bai taɓa ƙarfin su karanta. Wallahi ta fi ƙarfin su karanta. Yanzu shi mai rubutun tafsirin Hausa nan namu na Kano, ai da akwai babun da billahi azum in baka bashi duniya da lahira kace gashi karanta mun shi, wallahi ba zai karanta ba. Babun fasahan manzon Allah mun yi shi a baya. Ka ce karanta mun wannan babu, wallahi ba zai karanta ba. Sai inda inda ya ja shi daidai ma ba lallai ya ja ba, ballan ya fasa ne. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya mana afuwa, Allah mun tuba, Allah ka ba mu imani cikakke, Allah ka tabbatar da mu akan daidai, Allah ka raba mu da zamiya, barka annabi, Allah ka raba mu da sharrin wahabiyawa. Je je.
وإن كان بموجود اعتراف بالعجز عن درك حقيقته فهو موحد.
To kaga nan an yi maka magana guda biyu, wanda ya tabbatar da samuwar sifofin Ubangiji kamar su mujassima kenan, kaga mushabbihun ne. Wanda kuma ya samu nutsuwa da kore sifofin Ubangijin kamar kawarijawa kenan ko su sun kore da sauransu. To waɗannan su kuma mu'addilun, masu hukuntarwa ne. To su wane ne muwahhidai cikakku? Shine wa in qada abi mawjudin i'tarafa bil ajzi an idraki haqiqati fa huwa muwahhidun. Wanda ya yanke take da samu sifofin Ubangiji da sunayen Ubangiji da zatin Ubangiji, sifofinsa haka suke, mun yarda da su, sifofinsa babu canji, sifofinsa daidai ne. Amma ya suke, ya sifofin suke? Mu tunaninmu da hankalinmu da ilminmu ba mu da shi, mun gaza da iya riskar sifar Ubangiji. Shi yasa malamai muhaqqiqai in suka zo a rahmana alal arshi stawa, sai ka ji sun ce Me istiwa'i wanda yayi daidai da jalalar Ubangiji. Kawai a wuce wajen, ba tunanin yaya istiwa'in yake, yaya daidaiton yake, yaya kaza din, yaya kaza din. Amma a ƙarshen wannan ayar fa Ibn Taymiya ya ta juya magana, ya ta juya magana, a nan ya ce Allah ya zauna. Sai ka duba wai a cikin wannan lafazin ina batun, ina wani zama ya zo? Duk cikin Qur'ani ba inda Allah ya batun ya sifanta kansa da julus, da zama, ko cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu, babu. To dan haka muwahhidi na gaskiya, wanda ya kaɗaita Ubangiji, wanda ya yanki take da dukkanin sifofin Allah, ba mu kore ba, mun tabbatar da su. Allah yana ji, Allah yana gani, Allah yana da hannu, yadullahi fawqa aydihim, yadullahi maghlula ɗin nan da suke magana. Ai mu duk mun tabbatar, amma ne Allah shi ya bawa kansa sani. Sai malamai kuma mu a aqidar mu ta asha'ira, wanda ta'awili gaskiya ne, Qur'ani ya tabbatar da ta'awili. In ka zo yadullahi fawqa aydihim, sai ka ce me? Al-qudratul lahi, qudrar Ubangiji ko kuma ikon Ubangiji akan halitta. In ka zo a Rahman alal arshi stawa din, ka gani shi ma me ake fassara shi? Eh, wancan abin yana konewa. To da sauransu dai, mu je.
وما أحسن قول ذنون المصري.
Eh, mamakin daɗin, wato kyan magana Zannunil Misri.
حقيقة التوحيد.
Ma'ana hakikanin tauhidi.
أن تعلم أن قدرة الله تعالى في الأشياء بلا علاج.
Mutum ya sani da ƙudurar Ubangiji akan komai bila ilajin, ba tare da gogayya ba.
وصنعه لها بلا مزاج.
Kuma aikin Ubangiji da sana'ar Ubangiji ba tare da cakuɗa ba.
وإلة كل شيء صنعه ولا إلة لصنعه.
Eh, ya illa komai wato samar da shi, wala illatul sun'i, kuma babu illa ga samar da shi ɗin.
وما
Wa ma tusawwira fi wahmika wallahu bi khilafi. Eh, duk yadda ka suranta Allah a tunaninka, to Allah sabanin haka yake. To yadda ka sifanta Allah, ta yaya zaka yi tunanin wai Allah ma yayi irin abin dan adam ne da shi? To duk yadda kai tunanin ga Allah yake, Allah sabai shi sa manzo Allah ya ce tafakkaru fil khalq wala tafakkaru fi khalqil khalq. Ku yi tafakkuri a cikin halitta, amma kada ku yi tafakkuri a cikin ubangijin halitta, domin kuna wannan tafakkuri zai kai ku ga zamewa yanzu yanzu nan Allah sai ka ji ka babu kai.
وهذا كلام عجيب نفيس محقق.
Wannan kalami, wannan zance ne mai ban mamaki, na fisun mai tsada, muhaqqaqun, abin tabbatarwa.
والفصل الآخر.
Wani fasali na daban.
تفسير لقوله ليس كمثله شيء.
To magana farko da aka ce aka faɗi, wato tana fassara maganar Ubangiji ne laisa kamislihi shay'un.
والثاني تفسير لقوله لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
To magana ta biyu kuma tana fassara la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun.
والثالث تفسير لقوله إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
Inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Mai shine faɗi na uku kenan.
ثبتنا الله وإياك على التوحيد.
To Allah, muna roƙonka albarka annabi, Allah ka tabbatar da mu akan tauhidi na gaskiya, ba tauhidi irin na mujassimai ba da na mu'addilai.
والإثبات.
Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya.
والتنزيه.
Da tabbatarwa da tsarkake Ubangiji.
وجنبنا طرفي الضلالة.
Eh, kuma wal gawayati, kuma Allah ka tseratar da mu, ka tsaltsamar da mu daga sashin waɗannan gurabu guda biyu na daga ɓata. Kan mu zama mujassimai, kan mu zama mu'addilai, mu zama me muwahhidai na hakika. Eh, ka gani ko? To ai alƙali ma ya tabbatar da cewa duk mujassimai ne batattu ne, duk mu'addilai ne batattu ne. To sai ka nemo min inda ƴan izala suke. Yi.
والتشبيه بمنه ورحمته.
To bi mannihi da wannan da rahama da baiwa Allah da rahaman Allah. Alhamdulillah. Allah mun gode. Allah ba mu dacewa. Kai abubuwan ba sai da haka. Mutanen ba sa raga muku, kun sani. Yawwa.
Ya haka sai ka riga wallahi mutum. Ba ka da alaƙa ta maganar karatu in ta zo ka riga ɗan izala. Ba ka da ita. Ba ka da ita. In sun zauna majalisun su. Na ji wani wawa. Wai ɗan Tijjaniya kaza ne. Wai Shehu Tijjani ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani kaza kaza. Wai Shehu Ibrahim ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani. Shehu Ibrahim ba. Wai Shehu Ibrahim ya ce a cikin, kuma ana mai malami ne bai ana mai kabbara da yi. Ko kuka ga musu. A ganin yadda yara suke gaya muku, kuma ku ta mu wannan. Aka ƙarfafa zuciyarka akan dukan duk wani ɗan banza. Ka raga wa ɗan banza, ɗan banza marasa kunya, marasa imani. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya ba mu ganewa. Allah ya amintar da mu. Abin da muka daidai Allah ya amsa. Wanda muka kuskure yawan abu ta sani Allah kai mana afuwa. Albarka annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna tawassuli da manzon Allah, Allah ya tabbatar da mu akan imani da taqwa da ikhlasi da tauhidi. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya muku fatahi mai albarka, Allah ya muku lutufi mai albarka, Allah ya ba da arziki mai wadatacce, yalwatacce, wasu wanzaje, hawawi, da'i, madawwami mai albarka. Ya ba da mazajen kuɗaɗe, ya ba da saifofi, ya ba da nerori, ya ba da daloli. Albarka annabi, ya ba da gidaje, ya ba da ikon ciyar da al'umma gaba da kula da al'umma annabi Muhammad. Bukatun mu duka Allah ya biya. Allah ya suturta mu, ya yi mana sutura da za mu suturta bayansa. Allah ya ciyar da mu, ya shayar da mu. Allah ya mana ciyarwar da za mu shayar mu ciyar da bayansa matuƙar zamani. Allah ya ba mu mahalli yalwatacce, wanzajje, mai faɗi, offcity, mai bene. Albarka annabi Muhammadu. Eh, mai benaye. Allah ya ba mu motoci manya-manya, tafka tafka, jingima jingima, masu nauyi, masu tudu, da kuma waɗanda suke a kwancen nan plate, waɗanda sai a Abuja suke tafiya. Albarka annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana albarka annabi. A gama Allah ya mai fatahi, Allah ya mai budi, Allah ya shiga lamuransa, Allah ya bashi mazajen kuɗaɗe. Iyayenmu Allah ya ji kansu, ya musu rahama. Wanda muke tare da su Allah ya karfafe su, ya ƙara musu lafiya. Damuwarsu Allah ka dame ta. Allah ya karfafe su da lafiya, mu kuma Allah ka sa mu rabu da su lafiya. Maulan mu shi mai zawiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ja mana da kwanan sai masa nufi mai albarka. Sai da kuma Allah ya ƙara mata lafiya. Allah ya ja mana da kwanan sai mata nufi mai albarka. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shirin addini masu mana wasiya da bukatun su duka. Muna tawassuli da kitabu shi, muna tawassuli da manzon Allah. Allah ya yi dubu dubu da bukatun kowa. Allah ya raba mu da kari uba ta makaranta, ya raba mu da kari uba ta rayuwa. Allah ya riskar da mu dukkanin sirrin karatuttukan da muke, mu samu sirrin karatu kuma mu samu albarka karatun. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikhlasi da takawa da tsoron Allah cikin dukkanin ayyukanmu da karatuttukan mu. Ya Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر
الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
آله حق العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.